Kukan wata ƙaramar yarinya kenan wadda bata wuce kimanin shekara 2 ba zuwa shekara 3. Yarinyar da ake zargin bazawarin mahaifiyarta ne ya yi mata fyaɗe har sai da mahaifarta ta fito. Faifan bidiyon na iya tada hankalin al'umma, wannan dalili ne yasa ba za mu wallafa faifan bidiyon a wannan shafi namu ba. Ko a kwanakin baya mun kawo muku firar wata mata da ake zargin mahaifinsu ne ya lalata yaran nasu yayin da yake neman su ta gaba da baya. Yayin da a cikin wannan makon da ya gabata muka wallafa muku wani faifan bidiyo wanda Malam Kamis Almisiri, limamin masallacin Abu Ubaida, wanda shine ya bada kuɗi aka je aka duba yaran nan, ya ƙara tabbatar da wannan magana. Baya da firar da muka sanya muku ta mahaifiyar waɗannan yara. Kwatsam kuma sai ga wannan al'amari ya sake faruwa. Hakika wannan matsala tana neman ta zama ruwan dare a cikin wannan ƙasa tamu. Wallafa irin waɗannan bidiyoyi ba wai buƙatar kawai a kalla ba ne a wuce. Muna wallafa wannan bidiyoyi ko don Allah zai sa waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin irin wannan al'amari su shiga lamuran waɗannan yara. Hakika muna ƙara yin kira ga hukumar kare haƙƙin bil'adama da ta taimaka ta shiga al'amarin irin waɗannan yara. Wannan shine tsokacin Algaita Media a wannan mako. Kuma muna sa ran za mu riƙa yin tsokaci akan wasu abubuwa da muka wallafa a mako-mako. Da zarar mun wallafa faifan bidiyo, za mu sake waiwaye domin kiranye ga wanda Allah ya sa wannan al'amari ya shafa. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.